Prime Minister Tafawa Balewa daga ina fito? Daga Tafawa Balewa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi na yanzu daga ina fito? Daga ƙauye yake, daga Duguri. Mai girma Atiku Abubakar Wazirin Adamawa daga ina fito? Daga ƙauye fito. Ko? Ba daga birni ba. Mai girma Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, daga ina fito? Daga Kwankwaso. Daga ƙauye fito. Attahiru Bafarawa, mai girma tsohon gwamnan jihar Sokoto, daga ina fito? Daga Bafarawa ƙauyensu. Daga nan Wamako ya karɓa, mai girma gwamna, shi ma daga ƙauye. Daga shi Tambuwal, mai girma Tambuwal, daga ƙauye. Yi guda. Duk manyan ƙasa in ka zagaya 'yan ƙauye ne. Daga ƙauye suka fito. Allah ya sa musu albarka har suka kai inda suka kai. Ba wai laifi ne mutumin ƙauye ya arziki ba ko ya mulki, a sai dai faruwan hakan alama ce ta kiyama ta kusa. Alama ce ta me? Alama ce ta kiyama ta kusa, tana nan dab. Manyan masu kuɗi mun ka ɗauke yayi Rano. Daga ina fito? Daga Rano. AYM Shafa nan Bauchi, daga ina? Shafa. Dangote, kai daga jin gote, a birni ake samun gote ko a ƙauye? Eh? Abinda wannan yake nuna muku cewa alama ce kiyama ta kusa. Alama ce da take nuna ka tsaya ka sake shiri, ka sake ɗamara, ba lokacin miƙe ƙafa ba ne. Allah ka gafarta mana. Alama ta uku da ke nuna kiyama ta kusa shine tsagewar wata. Qur'ani ya ba da labarin, ya ce mai
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Allah madaukin sarki ya ce iqtarabatis sa'atu, sa'a ta kusa, kiyama kenan. Menene alamar? Allah ya ce wan shaqqal qamar, ga wata ya tsage. Wannan hadisa ta faru tun zamanin Annabi Muhammad, tun a lokacin Allah ya ce kiyama ta kusa. Yanzu cikin abin da ya saura an ƙara kwashe shekara 1400. Yanzu dan kana da hankali ba sai ka toshe kunne ka jira kawai mala'ikan Yahuda ba? Kai Allah ka gafarta mana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai sake faɗa mana wasu alamomi na tashin alkiyama. Wasu alamomi ne wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayna yaday sa sanawatun khadda'a. Idan ana dab da kiyama za ta tsaya, za a samu wasu shekaru na yaudara, inji Annabi Muhammad. Da Allah mun shigo shekarun yaudara ko ba shigo ba? Mutum zai lallabo ya yaudare ku, ku zaɓe shi kansila. Idan ya hau, za ka ƙara jin motsin shi? Mutum zai lallabo ka bashi bashi ya yaudare ka, in ya nausa, za ka ƙara jin motsin shi? Mutum ya lallabo ya saida maka kaya jabu da sunan original. Mutum ya lallabo kai ƙarshe har mutane sun fara kai matsayin da suka marasa wa za su yadda da shi. Wallahi alama ce ta tashin alkiyama, alama ce ta kiyama ta kusa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadisi ya ce hatta yuqal inna fi bani fulan rajulan aminan. Sai an kai matsayin da zaka ji ana cewa a kabila kaza akwai wani amintacce ne. Wai amintattu ƙirga su ake. A shingen Abba akwai wane amintacce ne, a Gwallaga akwai wane amintacce ne, a bakin Kura akwai wane Amintacce ne. A makafi akwai wane, a jaki-jaki akwai wane. A anguwar kutare, a mahaukata. Sai an kai da masu amana ƙirga su ake. An shiga sanawat khadda. Wannan shi ne alaman tashin alkiyama na huɗu. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a wannan lokaci alama ta biyar da zaka gane shine yusaddaqu fiha al-kazib. Maƙaryata su aka yadda da su. In ka iya ƙarya, ka iya tsari, to kai za a gazgata. Maƙaryata mayaudara suke cin karansu ba babbaka. In kana son kai kuɗi ko ka samu shiga ko ka kafu, to zama maƙaryaci. Ƙware wajen shirya ƙarya da sharri. Yanzu nan zaka zama wani abu. A wannan lokaci abin da zai faru kenan. Kai, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulallah. Alama ta shida, wa yukawwanu fiha al-amin. Mutumin kirki mai amana shi zaka ji ana zagi a wannan lokaci. Shi zaka ji ana cewa mutumin banza a wannan lokaci. Mutumin kirki mai amana to kuma shine mutane ba sa so. Shi za a rinka cewa maha'inci, shi za a rinka zagi, shi za a rinka cin mutunci. Lokaci ya zo ko bai zo ba? Matasanmu na arewa, ku yi taka tsantsan. Ina gaya muku, ku yi taka tsantsan. Experience da dattawa suka samu ba ku same shi ba. Kun ga wannan dattijon shugaban ƙasar Najeriya, zaginsa ba aikinku ba ne. Zaginsa ba aikinku ba ne. Zaginsa ba aikinku ba ne. Kada ku biye wa 'yan siyasa. 'Yan siyasa su babu ruwansu. In za a yanka rabin mutanen Najeriya, rabi su rayu su yi mulki, ba damuwarsu ba ne. Kun ga waɗannan kashe-kashen da ake yi? Kar ku ɗauka 'yan siyasa abin ya dame su. Wallahi akwai wanda so yake Allah ya ƙara bala'in dan kawai samu abin da zai zagi wannan dattijon. Ƙarya nake? Wallahi gaskiya ne. Matasa, ku yi taka tsantsan. Matasanmu na arewa, wai ba kwa ganin abin da yake faruwa a jihohin Yarabawa? Suwa kuka gani suna zagin dattawansu da shugabanninsu? A jihohin Inyamurai suwa kuka ga suna zagin dattawansu da shugabanninsu? Har shiriritar da mai 'yan malfa ya yi a Najeriya ya gama, a Niger Delta wa kuka ji ya zage shi? Amma mu fa, matashi a Bauchi yanzu in ya buɗe baki, wanda zai fara zagi gwamnansa. Ƙarya nake? Wanda zai fara zagi limaminsa, hakiminsa, sarkin garinsu, shugaban ƙasarsa. Mu ne wai ba wani mai mutunci a gabanmu, ba wanda ya wuce mu zage shi. Wai hujjarmu shine mun iya shiga Facebook. Hujjarmu shine mun iya WhatsApp, mun iya Instagram, mun iya Twitter. Saboda haka ba sauran mai mutunci. Wannan ya jawo arna suke zagin shugabanninmu musulmai, kuma mu muka koya musu. Har mai 'yan malfa ya gama mulki ya sauka, duk arnan da ke arewa yana tare da shi. Ƙarya nake? Duk jama'ar yankinsa suna mai tare da shi. Ka taɓa jin wani cikinsu ya fito ya zage shi? Ba za su yadda ba. Sai kai ne baka da aikin yi banda zagin naka. Dattijo irin wannan, da masoyansa da maƙiyansa duk sun yadda mutumin kirki ne.
Da masoyansa da maƙiyansa duk sun yadda kamili ne, mai son addini, mai addini. Karo na farko da aka buɗe masallacin Juma'a a Bila a gwamnatinsa. Karo na farko a tarihi. Da masoyansa da maƙiyansa sun yadda ba ɓarawo ba ne. Da masoyansa da maƙiyansa sun yadda ba manemin mata ba ne. Da masoyansa da maƙiyansa sun yadda ba ɗan luwaɗi ba ne. Da masoyansa da maƙiyansa sun yadda ba matsafi ba ne, ba ɗan court ba ne. Da masoyansa da maƙiyansa sun yadda ba ɗan shi'a ba ne. Da masoyansa da maƙiyansa duka sun yadda amintacce ne. Shekarunsa sun kai shekarun mahaifinka. 'Yan shi'a sun buɗe shafuffuka a Facebook, sun aje yara ana bin su, kullum su samu zagin da za su don su koya wa yaranmu na arewa. 'Yan siyasa suna taya su, kai kuma ɗan abi magori a sha kiɗa. Ɗan abi magori a sha kiɗa. Akwai abubuwan da ba za mu iya gaya muku yanzu ba sai ran da ba wannan dattijo, in Allah ya samu muna nan a lokaci. In Allah ya sa ba mutu ba a lokacin, sai lokacin za mu gaya muku. Yanzu akwai abin da in mun faɗa kamar tonan asiri ne. Wani yana can bai, yanzu ma ana tsiya-tsiya da shi bai san me ake ba, balle in mun faɗa ya ji me ake yi. Ba harkar mimbari ba ce. Ku yi addu'a Allah ya taimake shi. Ai ma hauka ne, kana cikin mota, direba na tafiya 180, waya baka haushi ka ce ya Allah ka sa ya haukace. Kuma wai da kai da matarka da 'ya'yanka da tsohuwa duk suna cikin motar. Ka ce ya Allah direba na Allah ka sa ya haukace, ya Allah mai da shi kurma, Allah ka mai da shi makaho, sun mun buƙumu. In an zo fly over wa zai fara nuna danja. Zagin shugabanni ba aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba. Ba aqida Ahlus sunna bace. Ba aqida Ahlus sunna bace. Wani dan siyasa ya kira ni ce Allah gafarta malam, muna mamaki. Shi wannan dattijon kuna bashi uzuri, amma shugaban ƙasar da ya wuce mai yan malfa ba kwa bashi uzuri. Sai ku fito ku yi magana kan shi a mimbari, me yasa? Nace kai tambaya mai ma'ana. Nace idan shugaba ya buɗe ƙofa sai ya ce ku zo ku mun nasiha ku gaya mun gaskiya, inda na yi daidai ku gwada mun, inda na bata ku gaya mun, haramun ne ku zage shi akan mimbari. Haramun ne kurakuransa ku ce a mimbari za ku faɗa. Ina za ku faɗi kurakuran? Sai ku je ku kai mashi. Na ce wannan dattijon ya buɗe ƙofa, duk lokaci sai ya sa an taro maluma su zo su gaya masa ina kuskurensa ina daidai ɗinsa yake. Kuma idan aka zo kowane malami sai ya ba shi dama ya yi magana. Na ce masa kaga kaza da kuka yi ta surutu ba a yi ba, daga baya aka yi. Ya ce eh. Na ce taro aka yi da maluma a wuri kaza da shi aka mai nasiha aka nuna mashi. Ya ce Allah ya saka muku da alkhairi, ku ke kusa da talakawa, na gamsu kuma zan ɗau mataki. Kun ga abu kaza, kun ga abu kaza, na lissafa masa wasu abubuwa. Na ce to damar da gwamnati mai yan malfa bata bayar kenan. Har ya gama gwamnati ya sauka, in ka ga yana taro da maluma, maluman addinin sa ne, bai buɗe ƙofa ba. Idan shugaba ya kulle ƙofa ba dama a iso a gaya mashi, to nan ba a da zabi, dole a faɗa. Ya ƙi da a faɗa masa, to ya saƙon zai zo kan shi? Sai Muhammad bari mai masa fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa. In ya so jami'an tsaro sai su ɗauka su kai mashi, sako da ya isa ko bai isa ba, shine abin da ake buƙata. Matasa, kar ku yadda harshen ku ya saba da zagin malumanku da shugabanninku da jagororinku. Babban bala'i ne, musifa ce, ba kuma aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba. Aƙida ce ta khawarij da sauran al'ummomi munharifai da suka kauce wa gaskiya. Ya Allah, gwamnan jihar Bauchi Allah ka masa jagoranci.
Allah ka ɗora shi kan abin da yake daidai. Allah ka nuna mai kuskurensa ka bashi ikon gyarawa. Allah ka bashi mashawarta na ƙwarai kusa da shi. Gwamnan jihar Gombe, Allah ka masa haka. Na Kano, Allah ka masa haka. Na Katsina, Allah ka masa haka. Duk gwamnoninmu, Allah ka musu haka. Shugaban ƙasarmu, Allah ka masa jagoranci. Allah ka ƙara masa adalci. Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka kama hannunsa zuwa ga abin da yake daidai. Allah ka nuna masa kurakuransa ka bashi ikon gyarawa. Allah, duk mugun da ke kusa da shi, Allah ka raba su. Duk wani ɓarawon da ya kwanciya magirbi ya langwabe kai kusa da Allah, ka tunkuɗo matsiyaci waje. An gane karatu? Na'am. Alama ta kiyama ta bakwai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce kamin kiyama ta tsaya kasuwanci zai yawaita. Ko ina sai an buɗe shago, kasuwa shago, mutum ya gina gida sai ya makala shago, masallaci a makala shago, islamiyya, kai har makabarta. Kasuwa, kowa zai zama ɗan kasuwa. Almajiri ɗan kasuwa, malami ɗan kasuwa, ɗan kasuwa ɗan kasuwa, hajiya 'yar kasuwa, amarya 'yar kasuwa, mai gida ɗan kasuwa, ɗan auta ɗan kasuwa, aka rama kallahu ɗan kowa kasuwa. Laifi ne kasuwanci? Ba laifi ba ne, amma dai alama ce ta me? Ta kiyama ta kusa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wata magana, ya ce hatta tu'ina almar'atu zawjaha ala tijara, sai an kai matsayin da mace tana taimakawa mijinta a kasuwanci. A yanzu ba ma maganar taimakawa mijinta ake ba, a wannan an daɗe da wuce shi. Yanzu matan ne ma suka ƙwace kasuwa. Za ka iya samu mace daga Bauchin nan za ta je Dubai ta odar kaya, za ta je China. Kai ka san tsakanin Najeriya da China kuwa? Amma mace za ta nausa ta je Jidda, ta tafi Switzerland ta saro kaya. Yanzu mata harkar kasuwa sun ma karɓe. Ba laifi ba ne mace ta yi kasuwanci. Hatta zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi akwai mata 'yan kasuwa. Yau Khadija 'yar kasuwa ce ko ba 'yar kasuwa ba ce? Me ya haɗa ta da Annabi har ya aure ta? Harkar business. Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud 'yar kasuwa ce ko ba 'yar kasuwa ba ce? Da Annabi ya wa'azi cewa kawo sadaka, a rinka yin sadaka, ta ce to tunda ni ce 'yar kasuwa ni ke da kuɗi, je ka tambayo Annabi, ya amince sai ya rinka baka sadakar. Ta fi shi kuɗi, ya fi ta tilawa. Shi akwai tilawa, dan a makaranta a sahabban manzo Allah sallallahu alaihi yana gaba. Ita ko matar 'yar kasuwa ce, akwai kayan aiki. Da ta gaya masa haka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya kin zo da shawara mai kyau, in ji Abdullahi dan Mas'ud mijinta. Ya ce wannan shawara ta abanin nan tana da kyau, kuma na gamsu da ita. Ya ce amma ina jin kunya in je in tambaya Annabi ce ya halatta matata ta ban sadaka, da nauyi ba zan iya ba. Amma ke na baki dama, je ki tambayo annabin da kanki. Yanzu Zainab ta sha hijabi ta tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta wo fatawa ya halatta ta ba mijinta sadaka. Da ta je sai ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da mutane. Kunya sai ta kagara karisawa, sai ta tsaya daga nesa. Tana tsaye sai ga wata mata ba ansariya. Da matar ta zo sai ta same ta ce tsayuwar me kike a nan? Ta ce wajen Annabi na zo zan yi fatawa kuma gashi tare da jama'a. Ba ansariya ta ce ni ma abin da ya kawo ni kenan. Fatawar mai zaki? Ta ce ba Annabi ya yi wa'azi mai sadaka ba, to ni ce yar kasuwa nake da arziki. Shine nake so in tambaya Annabi ya halatta in rinka ba mijina sadaka? Wannan mata ba ansariya ta ce ni ma abin da na zo tambaya kenan. Kenan ita ma yar mece ce? Yar kasuwa ce. Suna nan sai ga Usama dan Zaidu zai wuce.
Da yake Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud daga Makka ta hijira, shi ma Usama daga Makka ya hijira, ta san shi. Sai ta tsaye da shi. Ta ce don Allah ka je ga tambayar da muke so mu yi wa Annabi, ba za mu iya isa ba, Annabi yana tare da jama'a, je ka tambayo mana. Nan take Usama ya wuce wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, kaga mata guda biyu can a tsaye? Su suka turo ni in tambaye ka wa'azin da kai akan mata su yi sadaka ɗin nan, su 'yan kasuwa ne suna da arziki, mazajen su talakawa ne, za su iya ba mazajen su sadakar? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mata ne masu tambaya ta hikima haka. Usama ya ce ɗayar na san ta Zainab ce. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ayyu zayanib, wacce a cikin Zainabobi da muke da su? Kenan akwai mata masu suna Zainab da yawa. Sai ya ce masa Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce ɗayar fa? Ya ce ban san ta ba, ga alama ba ansariya ce cikin matan Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka gaya musu idan suka ba mazajen su sadaka Allah zai ba su lada dubul. Kenan ba laifi ba ne mace ta yi me? Amma alama ce ta kiyama kaga mata sun rungumi kasuwanci bil haqqi da gaskiya, ana ta fafatawa. Alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya. Yau ai kamar ma ka leka ta ƙofa ne kawai ka hange ta ta taho. Alama ta kiyama ta gaba ta nawa kenan? Ta takwas. Annabi ya ce kamin kiyama ta tsaya mata za su yi yawa, maza za su zama 'yan kaɗan. Yaya? Mata za su yi yawa, maza su yi 'yan kaɗan. An zo wurin ko ba zo wurin ba? Yanzu da mata da maza suwa suka fi yawa? Mata su suka fi yawa. Farawa aka yi. Matan za su yi ta ƙaruwa, mazan na raguwa, saboda ana kashe mazan kuma ba a haiho su da yawa. Har sai an kai wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta yakuna li 50 imra'atin alqayyumul wahid. Sai an kai matsayin da mace guda 50 namiji ɗaya ke ɗaukar nauyinsu. Za a zo lokacin da in an yi ratio tsakanin maza da mata, mata sun ninka maza sau 50. Sai an kai wannan lokaci. Wata rana mun je ƙasar Germany tare da shugaba Sheikh Balalau a wani gari da ake ce masa Hamburg, a wani masallaci da ake ce Masjidun Rahma. Sai na yau mata wa'azi, na ce ku daina kishi, in mai gida zai wa amarya ku bari a yi don amfanin kanku. Kun fi maza yawa. In an ce kowane namiji a wuri mace guda ɗaya sai ka ce tantabara. Za a samu miliyoyin mata a duniya da ba za su samu miji ba. Nan take wata mata 'yar Jamus ta daga hannu, sai ta turo tambaya. Abin da ke cikin tambayar shine, ala gafarta malam, ka ce mata sun fi maza yawa a duniya. Yaushe aka je aka yi census, aka yi kirge, kuma a ina, kuma suwa suka yi, har aka gano maza su ne kaɗan mata sun yi yawa? Ta kaka aka samu wa'annan alƙaluman? A Turai ne ba za a gaya mutane da abu da kakawai su ma ka baras tashi ba, sai an tutse ka da tambaya. Tana kawo tambaya, na ce tambayar ki mai sauƙi ne. Taron masallacin nan mata ne suka cika shi gaba ɗaya, sama da ƙasa? Aka ce eh. Na ce sun zo da 'ya'yayensu? Aka ce kowace ta zo da 'ya'yayenta ƙanana. Na ce to alhamdulillah, mu ɗauka taron mu nan mu ne duniyar, banda mu ba kowa. Ku naɗa kwamiti su zagaya jarirai da aka zo da su, da maza da mata, suwa suka fi yawa. Za ki ga yadda aka yi na samu alƙaluman. Nan take aka tada wasu mata suka zagaya, aka lissafa jarirai maza, aka lissafa jarirai mata, sai aka samu jarirai matan sun ninka mazan har da ƙari. Aka kawo result. Na ce kin ga yadda aka yi na samu alƙaluman, a nan ma kun fi yawa. Na ce ki je duk asibiti ko maternity da kika sani a baki alƙaluman jariran da aka haifa a shekara, yake samun mata sun fi maza yawa. Aka ce haka ne. Na ce to kuma mazan sun fi saurin mutuwa. Ita tana gida, in ba tsotsai ba Kai ke yawo ko inda mutuwar in yawo take ita ma sai ku haɗu. Hatsarin motoci suwa ke mutuwa, hatsarin jiragen sama, kashe-kashen 'yan Boko Haram, kashe-kashen kidnappers, ko rigigimu na kabilanci da addini, duk suwa ake kashewa? Duk maza ake kashewa. So suke ta mutuwa. Shi yasa sai ka samu mutum 10 waɗanda babansu ya mutu amma uwarsu tana da rai, kamin ka samu guda 3 waɗanda uwar ce ta mutu baban yana da rai. To mata sun fi shigowa da wuri, maza ba sa shigowa duniyar. Ko maza sun fi saurin barinta, mata suna nan. Suwa za su fi yawa? Mata za su fi yawa. So idan kuka ga mata sun fi maza yawa, alama ce ta kiyama ta kusa ta tsaya. Allahu akbar. Mun samu alama nawa? Iktalafa ulama, to bana alal aqalli bari mu gina akan ƙaramin lissafi, shine 8. Alama ta 9 da take nuna kiyama ta kusa ta tsaya, annabi ya ce wa yaksuru al-haraj, kashe-kashe za su yi yawa. Me zai yawa? Za a yi ta zubar da jinin mutane har za a kai lokacin da la yadari al-qatil lima qatala wala al-maqtul fi ma qutila. Sai an kai matsayin da za a kashe mutum, wanda yake san ka tambaye shi me yasa ka kashe shi, bai sani ba. Shi wanda aka kashe da za a tado shi a ce me yasa aka kashe ka, bai sani ba. An zo wannan lokacin ko ba zo ba? Ko satin can da ya wuce haka kawai matasa da mashina suka shiga wasu ƙauyuka a Zurmi a jihar Zamfara. Ina jihar ina wa'azi, na je jihar. Suka rinka buɗe wa mutane wuta kawai. Sai da aka yi jana'izar gawa sama da 60. Ku ji musifa. Kullum zubar da jinin mutane suke. Allah ka tsaye da zubar da jinin al'ummar nan a wannan ƙasa. Masu zubar da jinin al'ummar nan in za su shiryu Allah ka shirye da su. In ba za su shiryu ba Allah ka mana maganin su. Za a yi ta kashe-kashe. Wai wani yaro wai 20,000 aka bashi ya kashe wani. Nawa? 20,000. Aka ce ga yanan mai farar rigar nan zai shiga masallaci, sai ya danno da gudu. Yana zuwa bakin masallaci ya leƙa sai ga a sahun masu farar rigar sun zama su uku. Bai gane wanne ne wanda aka ce kashe ba. Sai ya haɗa su su ukun duka ya zuba musu bullet suka zube a wurin. Yanzu sauran su biyun sun san abin da ya sa aka kashe su? Shi wanda yake laifin mai suka masa ya kashe su? Wannan shine alharaj. Annabi ya ce kamin kiyama ta tsaya abin da za a yi ta yi kenan. Jini ya ta zuba ya ta kwarara. Je jihar Katsina ka ga abin tausayi. Da wuya rana ta fito ta faɗi wani bai mutu ba, kuma kashe shi aka yi. Je jihar Zamfara, je jihar Niger. Nan jihohinmu Allah ya kawo da sauƙi, Allah ka ƙara mana sauƙi. Allah kar ka bari wannan abu ya shigo. Inda ya je kuma Allah ka kawo musu sauƙi. Mun samu alama nawa? Alama ta 10 da ke nuna kiyama ta kusa ta tsaya. Annabi ya ce duwatsu za su tafi. Duwatsu za su tafi. Wannan abu ya ba da mamaki. Kafa za su yi su tafi? Ko taya za a daura musu? Ashe za a yi ta rushe duwatsu ne ana yin hanyoyi da gine-gine. Ba za a gane wannan ba sai ka je Saudiya. Nan ma akwai. Nan ma ana rushe dutse aka sare ana hanya. Ko kalli girman Jabal Umar da aka rushe shi aka kwashe aka yi gine-ginen hotel-hotel.
Hotel-hotel da aka gina a wurin shine rukunin hotel-hotel mafi yawa a wuri ɗaya a duniya a halin yanzu. Dutse ne aka kwashi. Kai, Allah ka gafarta mana. Mun samu alama nawa? Alama ta 11, Annabi ya ce daga alamomin kiyama akwai tsulu mabani Makka. Za a rinka yin dogayen gine-gine a cikin garin Makka. Wannan alaman ta zo ko bata zo ba? Shekaru kaɗan da suka wuce akwai wani ɗan bene hawa biyu nan Shari Mansur. Ba dogon gini a Makka kamar shi, shi yasa ake ce mashi dogon gida. Dogon ya yi expiring har an rushe shi, yanzu babu shi. Yanzu ka je Maka ka kalli ginin Zamzam, agogon da aka ɗaura akan ginin kawai ya kai wannan dogon gidan tsawo. Agogo kawai da aka ɗaura a saman ginin, kamin ka shigo Maka da kilomita 20 ko 30 zaka hangi agogon saboda tsawon ginin. Kiyama ta matso ko bata matso ba? Mun samu nawa? Annabi Muhammad sai faɗi wasu alamomi guda biyu, ce alama ne na kiyama, shine mautul ku'ul wa zuhurut tukul. Ku'ul za su bata, tukul su bayyana. Su wane ne ku'ul? Ku'ul su ne masu hankali cikin al'umma, za su zama ba su da tasiri, ba mai sauraron su. Dattawa ba a sauraron su. Farfesa bai da kima a cikin mutane. Mahaddacin Qur'ani, babban malamin fiqihu bai da tasiri a cikin al'umma. Mai anguwa bai da tasiri, hakimi bai da tasiri a cikin al'umma. Waɗanda su ne masu hankalin al'umma, suwa za su bayyana? Su ake girmamawa, su ne a tukul. Su wane ne a tukul? 'Yan wasan kwaikwayo, 'yan ƙwallo, mawaƙa, makaɗa. Waɗannan su ne masu daraja, su ne kusa da mai girma gwamna. Su gwamnoni ke saya wa motoci, su sanatoci ke saya wa jibga-jibgan motoci, su 'yan majalisu ke jawo kusa. Malamin fikihu yana kokowa da shinkafa, wata ran ya kada ta, wata ran ta kada shi, wata ran a zubar gade. Ana ran ma ɗalibai sama da 100 yana ɗora musu Ƙur'ani, ba kowa ba ne. Amma da an ga wani ɗan bol da ya taɓa bugawa ƙungiyar Chelsea, in ya shigo garin Bauchi ranar sai ka ji matasa an ɗau labari, ko yana sallah ko bai sallah. Su ne masu daraja a cikin al'umma. Ko wani mawaƙi ko wani ɗan wasan kwaikwayo. Farfesa ba kowa ba ne. Mawaƙi guda ɗaya ya fi farfeso 10 daraja da samun kuɗi, ya fi amfani a wajen 'yan siyasa da manyan ƙasa. Yau in ya ce yana so ya ga gwamna ko matar gwamna zai gan shi, farfeso sai wata 3 yana bin protocol, ana ba shi fom ɗin banza da wofi yana cikawa. Kai, lokacin ya zo ko bai zo ba? Alama ce ta tashin alkiyama. Alama ta gaba, Annabi Muhammad sasane ya ce wa ya takallamu ruwaibida. Za a samu lokacin da ruwaibida suke da bakin magana. Ƙila wa man ruwaibida ya Rasulallah? Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane ne ruwaibida? Manzan Allah ya ce ar-rajulu tafi ya takallamu fi shu'unil amma. A wannan rana sakarkaru suke, su ake saurare. Sakarkaru su wane ne sakarkaru ya Rasulallah? Ya ce kaga mutum tintirin sakarai, bai san inda aka taso ko aka nufa ba, wataƙila ma ɗan giya ne, wataƙila ma kwarto ne, matan mutane yake bi, amma kuma shine a gidan talabijin yake muzurai yana mun ɗauki manya-manyan matakai domin magance zazzaɓin ciwon sauro a cikin. Wallahi akwai wanda zaka gan shi wai su ne sai abin da suka faɗa za a yi. In ka kalli rayuwar sai ga matarsa ma da ya kamata a samu wanda zai yi Kula masa da ita. Bai da kwakwalwar da zai iya lura da matar shi. Amma kuma sai abin da suka faɗa za a yi a ƙasa. Da mai ƙasa ba za ta shiga bala'i ba. Arwaibida kenan. Allah ka raba mu da arwaibida. Alama nawa? Alama ta 14. Annabi Muhammad. Ku saurara ku ji. Yace la taqumu sa'a hatta yumna alhajj. Kiyama ba za ta tsaya ba sai an hana zuwa aikin haji. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce la taqumu sa'a hatta yumna alhajj. Kiyama ba za ta tsaya ba sai an hana mutane zuwa aikin haji. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ya zo ko bai zo ba? Sanda ake faɗin wannan magana duniya mamaki take, to me zai iya sa a ce aikin haji a hana zuwa? A ce an hana mutane zuwa aikin haji, to waye isa? Ta ina ya zai haka ya faru? Mu gashi Allah ya mana tsawon kwana, mun gani ko ba mu gani ba? Bara an je? Bana za a je? Ba masu son zuwa ne? Me yasa ba za su je ba? An hana su. Ai me? An hana su. Yanzu kana da corona? To me yasa aka hana ka? Ni dai lahiya ta kalon Allah yadda. Ko kaga dai kamar da mai corona? To ni ma hana ni. Ana ran ma kai ba?
Kalauna.
Malam Rahman. Kai Malam Sadisu, kai akwai dan matsala matsala. Malam Sadisu ya ce lafiyar sa kalau, kafa ce take da matsala. Corona ko ba ta sa ciwon kafa. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Amma an hana. Duk bala'in corona duniya gaba ɗaya Allah ya kawo sauƙinta. Nan Najeriya Allah ya kawo sauƙinta. Ko bai kawo sauƙin ba? Amma aikin hajji yana matsowa sai aka ce akwai second wave. Aka yi ta ruruta ta, aka yi ta kururuta ta. Akwai ƙasashen da in likita ya ce kana da corona akwai kuɗin da za a baka, za a bashi. Shi likita. Da ka mutu inda zai dai cika form ya ce corona ce ta kashe ka, akwai maƙudan kuɗin da aka tanada za a bashi. Za a daina? Yanzu an hana aikin hajji ko ba hana ba? Da sunan me? La taqumu sa'a hatta yumna alhajj. Annabi ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai an hana zuwa aikin hajji. Kai Allah ka gafarta mana. Alaman tashin alkiyama ta nawa? Ittikhazul fai duwalan. Idan kuka ga kuɗin gwamnati talaka bai samu ya lasa, tsakanin manya take kewayawa. Kudin gwamnati ba su gangarowa ƙasa, talaka ya samu. Ina suke zagayawa? Tsakanin manya, daga oga, matar oga, surukin oga, ɗan koron. Dukiyar gwamnati Allah da kansa ya faɗi mai za a yi da ita. Ya ce wa ma fa Allahu ala rasulihi
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجبتم عليه من خيل ولا ركاب.
Ya lamarin yake?
ولكن الله يسلط رسله على من يشاء. والله على كل شيء قدير.
To ya Allah ya ce ai amfani da dukiyar Baitul Mali.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Suwa da wa? Wa ma Rasul.
وما آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Aha.
واتقوا الله.
Saboda me?
إن الله شديد العقاب.
Sabil. Kaji ni ma inda ka suna ki. Alama nawa? Ta 16, wal amana magnaman. In kaga duk wanda aka bashi amana ya samu ganima. Da an ba mutum office, a sai a fara taya shi murna, ana kai wallahi kai kan kai siyasa a sa'a. Yanzu ba kawun ka ma in ya samu katon office ya fara taya ka murna, ba kawun ba kai ma dan ladi, eh, ashe kawun kan nan yanzu an bashi shine DG na Federal Inland Revenue. Ya ce ƙwarai da gaske, ce kai dan hajiya za ku sha shagalin ku. Amana an mai da ita mai kiyama ta kusa ta tsaya. Alama nawa? Ta 17, wa zaka magraman. In kaga masu kuɗi ba sa son ba da zakka, sai ka ce tara aka musu. Kiyama ta kusa ta tsaya. Ya zo ko bai zo ba? Alama ta nawa? Sha nawa? Wada ar-rajulu zawjatahu wa aqa umma. In kaga mutum zai yi wa uwarsa biyayya, abin nan matar shi biyayya, duk abin da matarsa take so zai mata, amma tsohuwa sai da Allah ya da ita. Kujerun falon matarsa daga Toki aka kawo, kuma shi ya saya. Kujerun ɗakin uwarshi irin wanda kafintoci ke sassaƙawa bakin hanya. In sallah ta zo ya saya wa matar shi super wax, super wax ɗin Sheraton, Sheraton ɗin ma exclusive, exclusive ɗin ma embellish, amma ya saya wa uwarshi cigambi. Yana faruwa ko bai faruwa? Bari ku ji wani abu da ya faru a Abuja. Wallahi labarin abin ya faru. Gogaggen dan boko ne, jama'a, famanin sakatare ne. Kawai matarsa ta ce ita ba za ta iya zama da uwarsa ba, uwar a gidan take. Ni wallahi ba zan iya zama da inda ba. Kawai ka ɗauke ta kamar da ita kauye, tana nema ta sanya min hawan jini tun da ƙananan shekaru na. Billahi lazi ko ni ko ita ka zaɓi ɗaya. Kun san me ya faru? Sai je samu uwar. Ta ce to ina ki yi haƙuri, Allah ya gani na iya bakin ƙoƙari na. To amma hajiya ta ce bata yadda ba. Ni dai Allah ya gani duk abin da ya kamata in yi nayi. Ya kwashe uwarsa ya mai da ita ƙauye. Da ya mai da uwarsa ƙauye, sai matar tasa ta sa ya kawo kuɗi ta yi renovating wurin. Aka canja tile, aka canja kayan banɗaki, aka canja gado da katifa, aka sake carpet, aka sake labule, aka refilling air conditioners, aka gyara ko'ina, aka kwas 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 kwas. Sai ta ɗauko uwarta daga ƙauye ta kawo ta ajiye a wurin. Yanzu ta kori uwarsa, ta kawo uwarta. Idan zai je ofis ya zo ya gaida uwarta kafin ya wuce. Wai duk bai gane ya zama ɗan wuta ba. Sai ran da fada ya haɗa shi da matar, matar ta tunkuɗo shi daga kan bene, ta matakalar bene rinka a dunguri har sai da iso. Bai ishe ta ba, ta zo ta haye shi tana bugu. Abin kare namiji Allah ya bashi sa ya dan birkice da ita, ya dan falle ta da mari, ta sa ihu. Uwar sai ta fito, za ka kashe mun ya? Sai ta samo faskare ta rinka muka masa a baya. Na ce ya yi daidai tsohuwa, ba shi kashi kamin mala'iku su karɓe ki su ba shi kashi a gaban. Akwai wanda ya je kasuwar ƙauye, kasuwa ta yi kyau, ya samu dakwalan kaji ya saya wa matarsa, aka gasa, don kar su sanyi ya sai sabuwar kula ya sa.
Wai matarsa tana son kaji, ya ce hajiya na sawa tana son kaji, musamman gashin da ɗan ruwa-ruwa. Da ya matsa gaba sai ga wata tsohuwa tana sai da rogo, sai ya taba sai ji rogon da tafshi, sai ya ce ai ko rogo ne yana tafshi, bari in siya wa inna, sai siya wa shi rogo. Kaji dan banza, ya siya matar shi kaji, uwarsa ba. To bari ku je da aka yi. Kamin ya dawo gida sai ya zama bai dawo da wuri ba. Sanda ya dawo gida dare yayi, sai ya fara bi ta wajen uwar ya kai mata mai. Yana yin sallama sai ji ta ce wa alaikumus salam. Tana fitowa sai ganta da hijabi da carbi a hannunta. Ya ce ina har yanzu baki kwanta ba? Ta ce in kwanta? Ɗana ya je kasuwa lokacin dawowa sai ya wuce bai dawo ba, ya bace zai ɗauke ni. Tun ɗazu nafila nake yi, ina yin tasbihi, ina roƙon Allah ya tsare kai dawo da kai lafiya. Yanzu kan tunda Allah ya dawo da kai lafiya zan iya yin bacci. Ya ce to ga rogo na siyo miki. Tsohuwa ta ce Allah sarki, har da wahala aka mana, mun gode mun gode, ta karɓa. Ga kularsa ta kaji a makale a cikin riga a hamata. Yanzu zai wuce ɗakin wa? Yana zuwa ya samu ta kulle ƙofa, ta danna air condition, ta shiga bargo tana shiga baccinta. Ya kwankwasa ya kwankwasa, kai ya gane fa magana babba ce. Ya aje kula don kwana na nema ya same shi a waje. Ya rinka ɗauki ba daɗi da ƙofa yana ba ta boxing yadda kasan shago ko Mike Tyson. Da ƙyar can ta taso, tana zuwa tana buɗe ƙofa ta masa wani irin harara, ta yi tsaki, ta juya abinta za ta je ta kwanta. Ta ce haba hajiya, na dawo ko barka da dawa ba za ki ce min ba. Ta ce kai saurara ɗan renin wayo, ba na son rashin hankali. Ni ban ce ba dole sai ka dawo gidan nan ba. Daga yanzu in ka san ka yi dare ka tsaya can ka kwana. Ba dalilin da yasa sai na kwanta bacci ka zo ka yanke min bacci, ka sa kai na ya ciwo a banza. Billahi lazini ko a gidanmu in ina bacci ba dalili. Allah ya fara saka wa tsohuwa ko bai fara saka mata ba? Kawai ta wuce. Za ta kwanta ya ce ga kaji na siyo miki, ta ce aje nan. Ta fada kan gado ta ja bargo ta juya baya don kai ya sa rai. Ta yi kari uku da soke ta kalli bango. Ta bashi a tsaye da kular. Wa a cikin ransa sai ya ce wai billahi lazi kin yin kaɗan da na muka mata kuɗi. Idan kuka ga mutane sun za maka kiyama ta kusa ta tsaya. Alama nawa? To bari mu ƙara ko dai ya zama 20. Alama ta 10, wadana sadiqahu wa aqsa abahu. Duk abin da zai 20, duk abin da zai abokansa sai sun sani. Bai duk abin da zai sai ya shawara da abokin shi. Amma ubansa sai dai ga abu na faruwa. Uban bai kai je shawara da shi. Sai wata an zo wuce a nuna uban gida ce ai wannan gidan ɗanka ne. Shi ke da wannan gidan. Ɗan Ladi, ashe sabon gida aka gina. Baba ina ka samu wannan labarin?